Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci kuma barka da kasancewa da mu a cikin wannan gida namu mai albarka. So alhamdulillah, a yau insha Allahu ta'ala wannan ita ce bidiyo na farko zan koyar da mu step by step yadda matasan Arewa mu ma za mu dogara da kanmu, muke amfani da wayarmu wurin samun aiki, muke mallakar taro da sisi. So me nake nufi haka? Insha Allah a wannan bidiyo zan koyar da mu step by step yadda mutum zai iya haɗa website ko application na siyar da data da kati, wanda za ka iya yi wa mutane suna biyan ka, za ka iya yi wa kanka, za kuma ka dogara kai ma da cewa ka san wata skills da ka koya a nan Ɗan Ciroma TV domin ƙaruwa da kuma samun ilimi, kuma kyauta zan yi shi insha Allahu ta'ala a wannan space namu, ko in ce a wannan channel namu mai albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, shi wannan link gashin na a description, kuma da ka taɓa shi zai kawo ka cikin wannan guri namu mai albarka. So idan ya kawo ka, ga link ɗin za ka gan shi a description, ka taɓa. Idan ka taɓa zai nuno maka interface kamar haka. So in ya nuno maka kamar haka, za ka zo, za ka yi ƙasa. Wannan ni na riga na yi registration ne, to kai ma in ka zo za ka iya ka yi registration kafin ka zo. To in ka yi registration za ka zo yanzu kamar nan, za ka yi searching, misali bari in saka onerahmadata.com.maybe ng. So a nan ne yadda za ka siya domain. Bari in yi searching ma na ga ko akwai ko babu. So gashin nan One Rahama Data. So bari in yi searching. Bari in yi searching ɗinsa. Gashin nan ina searching ɗinsa, bari ya buɗe. Bari ya buɗe mana muga idan har akwai. So za mu yi step by step kuma za mu siya. Mu ringa bidiyo, maybe za mu yi shi guda biyu ko mu yi guda uku ko mu yi guda huɗu ko guda biyar. Ba za mu na yin bidiyon yanda zai yi tsayi da mutane za su gaji da kalla ko mutane za su ji sun ƙosa da a gama ba. Za mu yi ne ta yanda kowa zai fahimta insha Allahu. So za mu yi step by step. Wannan shine step one, ta yadda babu yanda za ka buɗe application na data. Network ɗina ne sai a hankali. So za mu yi ne step by step ta yadda kowa zai gane, kuma ba za mu yadda mu yi missing wata step ba insha Allahu. So kamar yadda kuke gani, gashi ya buɗo mana. So kun ga is available aka ce mene? Gashin nan onerahmadata.com.ng is available. So ana siyarwa ₦6,050. So sai ka taɓa nan. Gashin nan. So gashi yanzu na taɓa, da na taɓa ya sa added. So sai in danna continue. So gashi na danna continue. So kada ku manta, yanzu gini ne zan fara. Ba zai yiwu kuma ka fara gini ba tare da kana da fili ba. So dolen ka idan har za ka yi gini, ba za ka je ka yi gini a iska ba. Dole ne ka yi ginin na a mene? Dole ne ka yi ginin na a abun da ya shafi fili. To wannan shine fili. Gashi sun ce mana ga domain amma kuma register one period, an ce no hosting, click to cart. Sai ka danna wannan click to cart. So gashi na danna. In ka danna za ka bar shi. So in ka bar sa zai nuno maka wajaje kamar haka. Guri da za ka siya fili kenan. So kar ka siya wannan na farkon, saboda in ka siya wannan na farkon ba zai maka aiki abin da kake so ba. So kwata-kwata za ka jira, bayan ka jira Za ka ga mutane yanzu misali za ka iya yi ka ga mutane da ka yi tunanin mutane ba za su zo da yawa ba. Sai kuma yanzu ka zo ka ga mutane sun karɓi datan, sun karɓa, suna ta shiga, suna ta shiga. To zai zo yana ba da matsala wurin payment. Zai zo mutane in suka yi abunsu yana nauyi, to sai ka ga ka zo at long last ka yi asara, arha ba ta ado. So wannan gashi duk wata abin da ake siyarwa da wannan filin, duk wata za a baka shi a ₦750. Duk watan duniya za a baka shi a ₦750. So ga wannan kuma za a baka shi a me na standard. To at least gara ka going through wannan. Kun gane? Nan muna da starter, ga kuma standard, ga kuma premium, ga business. So in kun lura abubuwan da za ku gani nan, an ce za a baka 25 gig Linux web hosting. Wannan kuma fa an ce za a baka 20. Wannan an ce za a baka 15. Wannan an ce za a baka 10. To aƙalla ka yi going through shi wannan, gara ka yi amfani da wanda za a baka mai 10. So kamar standard ɗin nan kenan za ka iya amfani da shi. So tunda za mu iya amfani da shi kamar yadda muka faɗa. So yanzu misali, kuma bari ku ga shi ɗaya daga cikin value sa. Shi yanzu wannan in ka siya wannan filin za ka iya gina gidaje guda biyu. Gashin nan za ka iya gina gidaje guda biyu a cikinsa. To kun ga in kuma wannan ne gida guda ɗaya za ka siya a filin. Kun gane? So shi ma yanzu in ka zo na ƙasa wannan, kun ga za ka iya gina guda biyar. Wannan za ka iya gina guda biyar. So amma wannan yanzu ba shi ne ba. Zan siya wannan saboda wannan bidiyon zan siya, saboda yadda na gaya mana komai da komai za mu yi a cikin wannan gida. Saboda wannan bidiyon ne zan ƙirƙira, zan saka kuɗina na yi saboda mutane kuma ku gani, ku iya shi ku kuma ƙwaru saboda kuma ku tsaya da ƙafarku. So wannan kar ku manta bidiyo na farko, idan yau ka fara zuwa channel ɗin nan ko ka fara gamuwa da videos ɗina, to yana da fa'ida ka yi subscribing kuma ka going through videos na baya, ka yi sharing da liking, za su taimake ka. Dan definitely a wannan channel ɗin ba za ka rasa abu guda ɗaya da za ka dogara da kanka ba kuma na free. So yanzu abin da zan yi, tunda wannan shi zan yi order, to zan taɓa mene zan yi order gashin nan. So gashi na danna order. So in ka danna order zai nuno maka waje kamar haka. Kar ku manta nan in ka zo ba abin da za ka taɓa, kuma kun ga ga domain ɗin da za mu siya, sai ka danna wannan use. Gashin nan sai ka danna wannan use. So in ya danna ya zo maka wannan use, za ka iya karanta waɗannan abubuwan, duk bayani ne na abubuwan da za su baka. So ga gurin da yake da muhimmanci nan. Kar ku manta nan muna da a wata, nan quarterly, wato na wata 3 kenan, wannan na rabin shekara, wannan kuma na shekara. So yanzu a nan abin da za mu yi, idan kana son na shekara gashi 14,500, in kana son na rabin shekara gashin nan 7,500, in kana son na wata 3 ne 3,700. To tunda zan yi training ne kuma in na gama zan ba da kyautansa ne wa mutane. So maybe ma daga cikin wanda ya comment, wanda ya sharing, na ga yana yawan bibiya, wataƙila wa shi zan ba wa wannan application ɗin da komai da komai domin ya je shi ya ci gaba da amfani da shi, shi ma ya tsayu da ƙafansa in sha Allahu. So don haka dukkanin wanda ya yi liking, ya yi sharing zan duba, kuma dama in kan bibiyi wayanda muka saka videos suna saurin yin liking da sharing. So don haka a ciki zan duba mutum ɗaya sai in ba shi ya yi amfani da ita na wata 6. Idan ya yi na wata 6, kafin nan ya samu kuɗin da zai zo ya renewing, wataƙila shi kuma ya saka wannan 14,500 ɗin ya mallaka na wata guda, na shekara guda in sha Allahu. So don haka yanzu zan zaɓi semi annual na rabin shekara. To kamar yadda kuke gani gashin nan na zaɓi na semi annual. Kun ga yadda na taɓa? So bayan wata 6, duk bayan wata 6 so zai tsaya, ba za ka iya amfani da shi ba. Kuma in ba ka yi amfani da shi ba zai zama me? Zai zama sai ka sake siyan fili kenan. So don haka Yanzu zan yi amfani da na wata 6 tunda kyautansa za mu bayar in sha Allahu. So bayan ka zaɓa, me ya kamata a nan wajen? Bayan ka zaɓa, kar fa ka manta, idan kun ce da kana son na shekara, kai ga wanda za ka zaɓa annual. Ina nanatawa ne ba don wani abu ba sai don ku fahimta. Don na gaya mana wannan bidiyon za mu yi shi ne a hankali. Wannan kuma in kana son na wata 3, a wata 3, to za ka iya siyan wannan. In kuma na wata 6 ne, za ka ɗauki wannan. Idan kuma duk wata ne kake buƙatan ka ringa saka kuɗi, to za ka zo ka ɗauki wannan. In duk wata za ka iya biyan ₦1,250, so za ka zo ka zaɓi wannan. To don haka a shawari, in dai har business ɗin da ka yi, ka yi ƙuru ka siya na shekara guda, ya fi maka sauƙi. So tunda mun zaɓi wannan, sai ka zo ga wuri da aka ce mene, da aka ce continue. Gashin nan continue. So gashin nan na taɓa continue. Za ka jira shi. Gashin nan da muka zo, so wannan kar ku manta fili ne muka ce za mu siya. So ginin kuma ai muna da gashi hosting shine za mu siye shi na wancan. To wannan kuma fa za mu clicking ɗinsa. Shi kuma domain za mu siye shi na mene? Za mu siye shi ne na shekara guda. Sai ka danna continue. So gashi da muka danna continue, me ya faru? Gashi ya ce review and check out. Review and check out. Gashin nan review and check out. Kun fahimta? So za ka yi reviewing. Bayan ka yi reviewing, za ka duba gashi wannan hosting fili kenan. Za ka siya fili 7,500. Za ka yi gini kuma na shekara guda. Shi kuma za ka yi sa a mene? 6,000 da naira 50. So don haka yanzu gashin nan za ka yi ƙasa. In ka yi ƙasa, in ka yi ƙasa, in ba ka yi register ba zai nuno maka waje da za ka zo ka cika information ɗinka. To ni already na riga na yi register. Already ni gashi na taɓa, ina da register, gashin nan Shamsuddin Chiroma. Ina da register. So tunda ina da register, kai in ba ka yi ba, in ka yi ƙasa a nan wajen zai nuna maka wani waje da za ka zaɓi Gmail ko wani abu makamancin haka. So amma daga farko in ka clicking wannan link ɗin a description, mafi a'ala ka yi registration. To in ka yi registration dai fi. Yanzu kuɗin da zan biya na wannan fili na wata 6 da kuma me, da kuma fili na wata 6 da kuma gini na shekara guda. So don haka yanzu zan biya duka 13,550. So don haka sai in danna nan check out. To gashin nan na danna check out. Gashin nan na danna check out, zan biya 13,550. Kar ku manta na siya domain kenan na shekara guda. Zan kuma sayi fili na wata 6 wanda duk bayan wata 6 mutum zai zo ya yi amfani da wannan. So don haka yanzu zan jira. Shi yana buɗewa, bari in jira. Zan jira shi ya buɗe. Network ɗina ne is bad saboda bana gari. So za ka jira shi ya ɗan buɗe. Na san kai bai zama lalle ya maka wannan abun ba. So za ka jira. So gashin nan yanzu gashi ya buɗo mana nan waje haka. So me ya ce? Yanzu nan ga wani guri na payment method nan. Payment method gashin nan. Gashi ya ce nan pay with bank deposit transfer. Za ka iya zaɓan Flutterwave. Kun gani? Bank deposit transfer, ga kuma Flutterwave payment, ga kuma Paystack card. So yanzu ni zan zaɓi transfer zan musu. So abin da zan yi, zan musu transfer ne. So don haka yanzu a nan gashi me an ce pay to. Gashin nan. Kun gani, ga information ɗina. So account name gashin nan, sunan account ɗin. Ga sunan account ɗin nan Afficious Limited. Ga account number da zan tura kuɗin nan. Kun fahimta? Ga account number da zan tura kuɗin in na Najeriya ne. Ga kuma sunan Me yake da suna, ga sunan account number in zan tura dala ne. Guaranty Trust GT sunan bankin. So don haka yanzu zan yi copying wannan account number ɗin. Zan je in tura. Gashi nan zan je in tura musu kuɗin. Amma kuma ba zan yi bidiyon yanda zan tura ba saboda YouTube basa bari. Ko da na je na ce zan biya kuɗin, so ƙarshe za su katse ni kuma ko bidiyon in na saka su cire. To don haka yanzu zan je in biya. So gashin nan na tura 13,550. Kun san sukan cire charges na ₦20. To ga kuɗin nan na riga yanzu na tura. So tunda yanzu na tura kuɗin, so baran koma kan gurin. Gashin nan na dawo. So me suka ce bayan ka tura? Invoice. Okay to tunda yanzu na yi payment, akwai abin da zan tura. Akwai abin da ya kamata su bamu information. Once your payment is made, gashin nan, once your payment is made. Kun gani? An ce mene? Once your payment is made, send a mail to billing at we will activate your order once payment is confirmed. Referee number gashin nan. Alright, to yanzu abin da zan yi, zan kwafi wannan email ɗin. Gashin nan zan kwafe shi. Zan koma cikin Gmail ɗina. Zan je cikin Gmail. So in na je cikin Gmail ɗina zan composing. Gashin nan zan to ko? So zan ce "Hi team, I made a payment." Ko I have purchased a domain and a hosting. So please confirm and release my order. Here is my payment proof. And me suka ce ne wannan ina? A gashin nan reference number shi ma in kwafe shi gashin nan. So zan kwafa and reference number. So yanzu zan je kan mene zan je na yi, zan yi screenshot na wannan receipt ɗin kamar haka. Gashin nan na yi screenshot na wannan receipt ɗin. Zan tura, zan yi attaching. Gashin nan na yi attaching. Kun gani? So gashi na yi attaching wannan baransari. Purchase and hosting. So sai ka zo ka taɓa ina, sai ka zo ka taɓa sama nan, nan sai ka tura. So in na tura zan jira su. Zan jira za su mun feedback. Idan suka mun feedback za su turo mun da email da komai. Idan suka turo mun da wannan email da duka abin da za su turo min, domin za su turo mun da zan ga nan ina ya zama paid. Nan dai zama paid. So in ya zama paid shi kenan. Za su mun message ta email. Idan suka mun message ta email za kuma su tura mini da login detail da link ɗin da zan bi. So duka in sha Allah in suka turo zan nuna muku abin da za su tura. Zan jira su zuwa anjima. Don haka a nan bidiyon mu na farko ya zo ƙarshe. A bidiyo na biyu in sha Allahu za mu ɗaura daga yanda za su turo mana message. In suka turo message za mu fara daga wurin mu ci gaba in sha Allahu ta'ala. So kun ga tun ban ma yi nisa ba ga wasu messages nan sun turo. Kun ga nan gashi sun turo mun mene?
Gashin nan. Kun ga tun ma ban ma katse bidiyon ba na hau na duba, gashi order confirmation. Having problem viewing waye waye ɗinsu. So gashin nan wayannan duka yanzu zan duba, ga invoice. Ga invoice. Kun gani? Wannan gashi na tura sun receiving. Kun gani? Dear waye waye, gashi, this is a notice that an invoice has been generated on 14. Your payment method is bank deposit transfer waye waye, gashin nan due. Ga ranar da na yi. So gashin nan ran 13 ga wata yau kenan. So ga duk information onerahama.com.ng one year domain registration. So ina so ku gane komai da komai, yasa bana so na yi sauri a bidiyon. Standard waye waye ɗinsu hosting rahama dot gashin nan domain registration wa Rahama one year. So gashi 65 wancan duka subtotal gashi 13. Alright. So gashi wannan duka ina baran koma ga order confirmation. Gashin nan order number, product services gashin nan. So domain gashi nan, period one year. Sorry, mu karanta tare da ku ne. Okay. Okay. So gashin nan. So kun ga you can login afios.waye waye ɗinsu. Okay. Gaskiya za mu ɗan jira, ba wannan message ɗin nake so ba. Ina so ku ga message ɗin da suke turowa. So yanzu gashi dai komai sun yi. So idan suka confirming za su turo mini da wani message da suke ce new account information order from Apis host. Da ku gani your waye waye has been so so so, da ku ga sun tura mini in sha Allah. So yanzu za mu jira su idan sun tura. To ga wani ma repurchase domain, ticket, repurchase domain and hosting. Thank you for contacting our support team. Our support ticket has been now open for your request. You will be notified when response is made by email. Okay, to kun ga message ɗin har sun responding. So any moment anjima in sha Allahu za su responding ɗina su tura mini da wannan mail ɗin. So in suka turo da wannan mail ɗin, shi kenan za su bani login detail da komai, sai mu shiga ga gundarin abin da ya kamata. So idan har ka ji daɗin wannan bidiyon, yana da kyau ka yi sharing, ka yi liking, ka kuma mana addu'a. In sha Allahu akwai videos guda biyu wanda za mu ƙara nan gaba ko guda uku wanda step by step za mu yi da kowa da kowa sai ya fahimci yadda ake yin domain, yadda ake yin hosting, yadda kuma ake yin application na saida data. Kai ma ka ringa yi wa 'yan unguwanku da 'yan garinku domin ka tsaya da ƙafarka in sha Allahu ta'ala. Ina godiya matuƙa.